Daga Dala 360. Farko muhimman kanunsu. Hukumar NDLEA ta bankaɗo miyagun ƙwayoyi da aka yi shirin fitar da su ƙasashen duniya. Mutane 30 sun mutu a harin jirgin sojin saman Najeriya kan masu maulidi a Kaduna. Daga ƙetare, ambaliyar ruwa ta yi ajalin mutum 110 a Somaliya. Daga fagen fasaha, wata matashiya 'yan Najeriya tana zane-zanen tsirrai daban-daban. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Talata 21 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 5 ga watan Disamba shekarar 2023. Kanin labaran kuka saurara, ga cikakkunsu tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun bankaɗo wasu haramtattun kayayyaki da aka yi yunƙurin fita da su ƙasashen Turai da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Asiya. Da yake bayyana hakan a wata hira da manema labarai da ya fitar a ranar Litinin, kakakin hukumar NDLEA Femi Babafemi ya ce haramtattun kayayyakin da aka kama sun haɗa da nau'o'in kayayyaki da aka zuba a cikin wando jeans da kwalin sabulu da kuma wasu kwalaye na abubuwan sha. Da yake tabbatar da cewa an gudanar da aikin ne a jihar Lagos, ya ce daga cikin kayayyakin da aka kama sun haɗa da tramadol da aka ɓoye a cikin sabon wando na jeans da ke kan hanyar zuwa ƙasar Cyprus, da kuma jigilar tabar wiwi da aka ɓoye zuwa Dubai, wasu kuma na kan hanya ne na zuwa Hong Kong, da kuma jigilar wani haramtaccen abu da ya fito daga Florida a Amurka. Mutane da dama ne ke fargabar rasa ransu sakamakon fashewar wani bam da ake zargin wani jirgin saman sojin Najeriya ne ya jefa musu a lokacin da suke gudanar da bikin Maulidi a unguwar Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Duk da cewa babu gamsassun bayanai kan lamarin, amma wasu mazauna garin sun ce mutane 30 sun mutu a haɗarin da ya faru a daren ranar Lahadi. Sai dai wasu rahotanni suna nuni da cewa akwai yiwuwar adadin waɗanda suka rasu sun kai mutum 50. Bayan faruwar lamarin, wasu daga cikin mazauna yankin sun yi gudun hijira zuwa makwabta saboda tsoron kar wani harin ya ƙara haɗawa da su. Kawo yanzu dai gwamnatin jihar Kaduna da kuma rundunar sojin saman Najeriya ba su ce komai akan lamarin ba, duk da dai wasu rahotanni na nuni da cewa gwamnatin jihar ta kira taron gaggawa wanda mataimakiyar gwamnan jihar Dr. Hadiza Balarabe ke jagoranta. Kuna sauraron labaran ne daga tashar Dala 360. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. To yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Hukumar kula da jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a Somalia ya kai mutum 110. Hukumar ta ƙara da cewa sama da mutane miliyan 1 ne suka rasa matsugunansu, sannan kuma mutane miliyan 20, mutane miliyan 2.4 ne suka samu ɓarna a yankuna 36. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar kamuwa da cututtuka da dama sakamakon rahoton barkewar cutar kwalara a jihohin Hirshabelle da Galmudug. Hukumar ta kara da cewa kaso 30 cikin 100 na waɗanda abin ya shafa ne kawai suka samu taimako, amma an tura akalla jiragen ruwa 37 domin kai kayayyaki ko kuma kwashe waɗanda iftila'in ya rutsa da su. A cikin 'yan makonnin nan ne da suka gabata, Somaliya da makwabciyarta Kenya da Habasha sun fuskanci ruwan sama mafi yawa cikin fiye da shekaru.
20 da suka gabata, wanda ya haddasa asarar rayuka da matsugunai da kuma ɓarna. Sai fagen fasaha. Matasa a faɗin arewacin Najeriya suna ci gaba da rungumar sana'o'i da ayyuka iri daban-daban a rayuwa. A cikin sana'o'in har da masu zane-zane wanda ba kasafai mutane ke kallo da muhimmanci ba. Al'ummomin da dama na amfani da zane-zanen wajen nuna wa sauran duniya al'adun da tsarin rayuwarsu da sauran zamantakewa da kuma haɓaka tattalin arziki. Aisha Muhammad Buba, wacce aka fi sani da Mashu, wata matashiya ce daga arewacin Najeriya da ke baje kolin zane-zanen da ta yi domin nuna baiwar da Allah ya mata a ɓangaren zane-zane. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman labaran da kuka saurara. Kun ji cewa hukumar NDLEA ta bankaɗo miyagun ƙwayoyi da ake shirin fitar da su ƙasashen duniya. Mutane 30 sun mutu a harin jirgin saman sojin Najeriya kan masu maulidi a Kaduna. Daga ƙetare kun ji cewa ambaliyar ruwa ta yi ajalin mutum 110 a Somaliya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Dala 360, musamman wanda ya tattara mana labaran, Umar Ishaq Umar Sharaɗa, sai ni da na karanto, Mustapha Abdulmumin Gyaɗe-gyaɗe, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.